Wasallam ya zo. Bayan sun yi hijira sun tafi Habasha bisa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen Makka sai suka yi kwamiti, aka shirya bita da kulli iri-iri da za a yi ma waɗannan sahabbai domin a dawo da su Makka a ci gaba da gana musu azaba. Suka ji, suka bi su, suka shirya cin hanci ma duk wani makusancin sarki Najashi. Abinda suka nema abun fadawan shine idan sun zo gaban sarki sun nemi abin da suka nema, to kar ya bari, kar su bari ya tuntuɓi su musulmai. Musulmai suna zaune, aka je aka gabatar da koke a gaban sarki Najashi. Fadawa suka mamaye fada ko ta ina, ranka ya daɗe, mutanen su suka san su, ƴan uwansu ne duka aka gama. Sarki Najashi ya ce ai ba a haka, kuma mulki baya zama da haka, mulki baya tabbata da haka. Yasa aka je aka kira musulmi, ana gaya musu ga ƴan uwanku sun zo daga Makka, za ku ta. Muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin fallarsa da rahamarsa ya haɗa mu a wannan babban birni na Hamburg a nan ƙasar Germany tare da waɗannan fiskoki masu albarka. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka, Allah ya karɓa mana, Allah ya karfafe mu, Allah ya tabbatar da digadigan mu. Kuma muna godiya ma shugabanni da jagorori, musamman na musulmai wannan lardi ko wannan nahiya ta Turai, da kuma jagororinmu da muke tare da su da malaminmu. Allah ya ƙara ma rayuwarku da zuriyarku albarka. Waɗannan ayyuka na alkhairi Allah ya sanya muku cikin mizanin ayyukan alkhairan. So yan uwa malamai na sun gabatar da nasihohi da jan hankali musamman zuwa ga yan uwa musulmai da suke wannan nahiya ta Turai. Jan hankali nake so na ƙara kan abin da suka faɗa game da damammaki da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku. Wato shi musulmi kullum bayi wasa da dama. Duk inda musulmi yake, in ya san me yake yi, bayi wasa da dama, domin a kowane lokaci damar za ta iya sucewa. So lokacin da duk ka samu wata dama a rayuwa, ka yi amfani da ita. Duk abin da mutum zai yi, alkhairi ne ko sharri ne, in yana da rayuwa ne yake yi. Wato musulunci, babu wata rahama da Allah ya bani kamar addinin musulunci. Ba wata rahama da Allah ya ma ɗan adam kamar addinin musulunci. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aike ka zuwa ga al'ummar ka ba sai don jin kan talikai. Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kansa yakan ce wa ana nabiyyur rahma. Ni annabin rahama ne. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Fadlullahi al-islam, rahmatuhu hiya al-Qur'an. Nusus da yawa wadda Allah ke tabbatar mana da wannan addini da Allah ya shar'anta mana rahama ne zallansa. A wani ko ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab. Wato baka taba fata ko tsammanin za mu saukar maka da wannan alqur'ani ba, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kamar wani ne ya tambayi Allah ya ce to Allah, don me ka saukar da wannan alqur'ani? Allah ya ce illa rahmatan min rabbik. Rahama ce, tausayi, jin kai daga Ubangijinka akan wannan al'umma. To bayan Allah, wannan addini wanda ya fi kowa morarsa, wanda ya fi kowa morar alkhairin da ke cikin addini shine wanda ya hidima wa addini. Wanda ya fi kowa moran romo da alkhairin wannan addini shine wanda ya ma addinin hidima, ba wanda ke gaba da shi. Wanda ya fi kowa moran alkhairin da Allah ya sanya, rahamar da Allah ya sanya a cikin musulunci, shi ne wanda ya ma addinin hidima. Kar ka naɗe hannunka ga barin tashi kama addinin hidima. Kar ka naɗe hannunka waɗansu su sa hannu cikin hidima wa addini, kai ka koma gefe. Wanda ya fi kowa moran alkhairin Allah a cikin al'umma su ne waɗanda suka yi hidima wa addinin Allah. A kuma duk hidimar da za a yi ma addini, duk hidimar da za a yi ma addini, ba kuma abin da yake da alkhairin yada addinin a bayan ƙasa. Da yawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawansu da Allah ya sallame su, an gafarta musu, an musu tanadin aljanna, wane dan aljanna ne, wane dan aljanna ne, wane dan aljanna ne. Galibi zaka samu hidimar da suka ma addini suka samu wannan dama.
Ba wai tsaban ƙiyamun laili ne mutum ke yi sai a ce to wani dan aljanna ba. Ba wai azumin nafila yake a ce wani dan aljanna ba. Galibi duk wanda kaga an mishi wannan sallaman, za ka samu hidima ya ma addinin Allah. Tun daga kan muhajirun wal ansar. Lil fuqara'i al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Allah sai ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Sun yi hijira ne sun bar Makka don taimakon addinin Allah. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi yaƙin Badar, tun a filin Badar Allah ya sallame su. I'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Allah ya ce ku yi duk abin da kuke so, na yafe ku, saboda wannan aiki da suka yi ma addinin Allah. Dukiya Sayyidina Usman ya cire ya bayar lokacin da za a tafi Tabuka. Annabi ya ce ma darra Usman ma amila ba'da yau. Duk abin da Usman zai yi, Annabi ya ce ba zai cutar da shi ga barin shiga aljanna ba daga yau. Dukkan irin waɗannan abubuwa, tsayuwa ka yi wa addini aiki yana daga cikin mafi girman abin da za ka mori rayuwarka. Wannan hidima wa addini kira Allah ya yi, ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallah, kama kala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku tashi ku taimaki addinin Allah. Duk inda kaga an ce ku taimaki Allah, in tansurullaha yansurkum, to addini ake so ka taimaka. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, wallahi Allah zai taimaki wanda suka taimake shi, shine zai taimaki wanda suka taimaki addininsa. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zan mataimaka Allah, ma'ana ku zan mataimaka addinin Allah. Kama kala Isa ibn Maryam lil hawariyin, kamar yadda Annabi Isa ɗan na Maryama ya ce ma hawariyawa, manyan almajiransa, man ansari ila Allah, ya ce cikin ku wa zai taimake ni wajen yaɗa addinin Allah? Qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Hawariyawa suka ce za mu taimake ka wajen yaɗa addinin Allah. To Allah sai ce kuma da kuka yi imani cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku tashi ku yi hidima wajen yaɗa addinin Allah. Damammaki da dama da aka ba ma wannan al'ummar. To inda nake so na isa shine damar da kake da shi, kamar yadda Professor Mansur Isa Yelwa ya ambata, rayuwarka a nan kar ya zama abinci kawai shine a gabanka. Kana da damammaki. Wallahi waɗannan 'ya'yanku da yau muka gan su suna karatu, ana ba su wannan kyaututtuka, wallahi bayan shekara 30, 40, 50 baka san me zai faru ba. Ka yi aiki duk abin da za ka yi, ka yi fata duk abin da za ka yi, ka yi hidima wa addini ta kowace fiska. Domin da yawa mutane sukan jahilci hidima wa addini, hatta harkar da'awa. Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Al hikma shay'un, mau'izatil hasana shay'un akhar. Allah ya ce in za ka yi da'awa, ku yi kira, ka yi kira zuwa ga addinin Allah, hanyar Allah, bil hikma, sai ce wal mau'izatil hasana. To da yawa sukan ɗauka wa'azin shine da'awa ne. A'a, akwai hanyoyi da ake bi na isar da saƙo masu yawa. Ran da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya je Ta'if, aka mishi abin da aka mishi, aka mishi rotsi, aka mishi duk abin da za a mishi na cutarwa. Allah ya turo mala'ika mai kula da sha'anin duwatsu, ya ce ya faɗi abin da yake so kai. Annabi ya ce a'a, a bar su. Annabi ya ce ina fata, ina fata a tsatson waɗannan mutane Allah ya fitar da wadda za su kaɗaita Allah da bauta ba tare da sun mai tarayya ba. Kaga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bisne a wajen, yau ya fito ya yi tsiro har ya yi. Yanzu waɗannan mutane a inda aka yi artabun da aka yi, ba wani family da za ka nuna wadda ba musulmi ba. Kaga wani abu ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka waɗannan ‘ya'ya naku, ku tsaya ku musu tarbiyya ta addini da rayuwa ta addini. Nan gaba Da su za a yi ta cece kuce a kan makomar waɗannan ƙasashe. Idan sun fahimci addininsu, sai ka ga wata bayan rayuwarka ka yi wani shukar da zai zama inuwa ma addininka, inuwa ma al'ummar musulmi. Ta kowace fiska, ta kowace fiska, ku yi amfani da damarmakinku. Kar ka zo ka zauna, maimakon a ce ka yi hidima wa addini, a ce lalacewa kai. Kar a ce maimakon musulunci ya ƙaru da kai da iyalanka, a ce a'a, raguwa kuka yi a addininku. Saboda haka duk fiskar da ka samu dama, ka dubi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa da irin abin da ya taimaka ma addini, kowa da irin abin da ya taimaka ma addini, kuma kowa da irin damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Yana daga cikin hanyar da ake yaɗa da'awa na musulunci, ko baka riƙe microphone a hannunka ba, shine ɗabi'unka da halayenka. Ka zama abin gwaji. Su mutane masu hankali da lura, kullum mutumin kirki yakan ja hankalinsu. A zuma da yake gaya mana abin da ya faru da Abu Sufyan da Hira. Najashi, wannan Najashi, Ja'far dan uwan Sayyidina Ali, a gaban sa ya tashi yake bayanin irin karantaswar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da yake mishi bayanin, a lokacin addini ya ƙayatar da shi, kafin su watse ya yanke shawarar zai musulunta. Ya bijiro mishi da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Bayan sun yi hijira sun tafi Habasha bisa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen Makka sai suka yi kwamiti, aka shirya bita da kulli iri-iri da za a yi ma waɗannan sahabbai domin a dawo da su Makka a ci gaba da gana musu azaba. Suka ji, suka bi su, suka shirya cin hanci ma duk wani makusancin sarki Najashi. Abinda suka nema a gun fadawan shine idan sun zo gaban sarki sun nemi abin da suka nema, to kar ya bari, kar su bari ya tuntuɓi su musulmai. Musulmai suna zaune, aka je aka gabatar da koke a gaban sarki Najashi. Fadawa suka mamaye fada ko ta ina, ranka ya daɗe, mutanen su su suka san su, ƴan uwansu ne, duka aka gama. Sarki Najashi ya ce ai ba a haka, kuma mulki baya zama da haka, mulki baya tabbata da haka. Yasa aka je aka kira musulmi, ana gaya musu ga ƴan uwanku sun zo daga Makka, za ku tattauna a gaban sarki. Ja'far ya tashi ya ce idan an je ku bar ni in yi magana. Bayan an gabatar da komai ya tashi ya ce ayyuhal malik, kunna qauman ahla jahiliya na'budu al-asnam wa na'kulu al-mayta wa naqta'u al-arham wa nusibu al-jiwar wa ya'kulu al-qawiyyu minna ad-da'if. Yace mun rayu rayuwa irin ta jahiliya. Rayuwa ta jahiliya ita ce rayuwar dabbanci. Yace gunki muka bauta, mun ci mushi, mun yanke zumunci, alfasha kowace iri muna zake mata. Ya dinga lissafo munanan ayyukan jahiliya. Yace wa kunna ala zalik hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna. Muna cikin wannan rayuwa Allah ya tayar da manzo daga cikin na'rifu nasabahu, wannan manzon mun san nasabas, dan wani gida ne mun san, wa sidqahu mun san gaskiyarsa, wa amanatahu mun san amanarsa, wa afafahu mun san kamewarsa. Ya dinga jero sifofin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma irin abin da ya umarce su. Lokacin da yake jefa waɗannan kalmomi ma sarki Najashi, sai abun na shiga cikin zuciyar sarki Najashi. Zaman ka mutumin kirki mai amana wanda ya tsare sifofi na addini, wallahi da'awa ce, kai ka sani ko baka sani. Rayuwarku a ce ta canza, ta zama rayuwa irin ta musulmi. Ba za ka yi hulɗa da wani wanda ba musulmi ba ka cuce shi, ba za ka yi mishi ƙarya ba a cikin magana, ba za ka ci amanarsa ba in yana hulɗa da kai. Waɗannan sifofi ne da al'ummomi da yawa sun shiga musulunci a sanadiyarsu. Yana daga cikin hanya ta da'awa karanta Alƙur'ani. Kuna ce ma Alƙur'ani.
Allah ya ce fala tuti'il kafirina wajahiduhum bihi jihadan kabira. Allah ya ce ka yaƙe su da Alƙur'ani babban jihadi. Wani malami ya ce da yawa musulmai ma ba su san tasirin Alƙur'ani akan wanda ba musulmi ba. Karanta Alƙur'ani ya ji Alƙur'ani. Shi yasa Larabawa lokacin da ake karanta Alƙur'ani, yadda suka fahimci yana da ta'asiri wajen juya tunanin mutane shine wa qalu la tasma'u li hadha alqur'ana ko qur'ani ko walgaw fihi la'allakum taglibun. Suka ce in ana karanta kar a saurara, a yi ta hayaniya sai an hana, saboda yadda Alqur'ani ke da ƙarfi. Kar ku rabu da Qur'ani, kar ku bar ƴaƴanku su rabu da Qur'ani. Duk inda kuke ku zama kuna tare da Alqur'ani. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi hijira, Annabi ya ba shi dama. Daga baya aka ba shi mafaka, aka dawo da shi Makka. Sai suka sa mai sharaɗi da sallansa da karatu, amma kar ya yi a bayyane kowa ya ji. Ya ce ya yarda. Daga gidansa yana karatun Alƙur'ani, in yana fita da haka 'ya'yansu da jama'arsu suka zo suka yi dandasu. Inda za ka tambayi wanda ya musulunta kuma yana jin Ƙur'ani kafin ya musulunta, ya gaya maka in yana jin Ƙur'ani me yake ji, za ka yi mamaki. Saboda haka abin sha'awa ne ku tarbiyyantar da 'ya'yanku akan Alƙur'ani, ku tarbiyyantar da kanku akan Alƙur'ani, sannan ku dasa musu aƙida ta musulunci da alaƙa da malamai da mutanen kirki, domin gobe ko jibi duk abin da zai taso mishi zai nemi shawara a wajen waɗannan masu addini, kuma da su ba shi shawaran da ta dace. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwar ku albarka, Allah kuma ya tabbatar da ku da mu akan ayyukan alkhairi. Waɗannan ƙoƙari da kuke, Allah ya sanya muku cikin mizanin ayyukan ku na alkhairi. Allah ya sa mu dace. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.